Masu kallon mu, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannan ku da kasancewa tare da mu a wannan lokacin. Ga labaran al'umma, farko ga muhimman kanunsu. Gwamna Dauda Lawal ya kai ziyarar jajantawa ga iyalan jami'an askarawan da suka rasa rayukansu. APC ta gargaɗi Sanata Ndume kan sukar Tinubu. Yawan yaran da ke fama da yunwa a arewacin Najeriya ya ninka. Bene mai hawa biyu ya rushe a yankin Orile Iganmu na jihar Lagos. Jagoran Azbinawan Nijar ya yi tir da ƙwace 'yancinsa. Ga cikakkun labarun. Gwamna Dauda Lawal ya yi alƙawarin cewa gwamnatinsa za ta ɗauki nauyin kyautata rayuwar iyalan jami'an tsaron Zamfara da aka kashe a wani harin kwanton ɓauna. Gwamnan ya yi wannan alƙawarin ne a fadar Sarkin Tsafe yayin wata ziyarar jaje ga iyalan jami'an ƙungiyar kare haƙƙin jama'a CGP da aka kashe a wani harin kwanton ɓauna a makon jiya. Yayin da yake jajantawa masarautar Tsafe da iyalan jajirtattun masu gadin, Gwamna Dauda Lawal ya bayyana cewa sadaukarwar da jami'an tsaron al'umma tara suka yi ba zai taɓa zama a banza ba. Ya ce, "Na zo nan ne yau domin jajantawa masarautar da jama'a da iyalan jajirtattun jami'an tsaronmu da aka kashe a wani harin kwanton ɓauna." Jam'iyyar APC mai mulki a Najeriya ta shawarci tsohon mai tsawatarwa na Majalisar Dattawan ƙasar, Sanata Ali Ndume, kan ya riƙa gabatar da ƙorafinsa kai tsaye ga Shugaba Bola Ahmed Tinubu, a madadin fita fili yana sukar tsare-tsaren gwamnati. A wata hira da 'yan jarida, daraktan yaɗa labaran jam'iyyar APC na ƙasa, Bala Ibrahim, ya ce kowane ɗan ƙasa yana da 'yancin bayyana ra'ayinsa a tsarin dimokuraɗiyya, amma akwai buƙatar manyan 'yan siyasa irin su Ndume su riƙa kiyaye irin bayanan da za su yi a bainar jama'a. Sanata Ndume, mai wakiltar mazaɓar Borno ta Kudu a Majalisar Dattawan Najeriya, ya bayyana a cikin shirin Ra'ayi Riga na BBC Hausa, inda ya buƙaci gwamnatin Shugaba Tinubu ta ɗauki matakan kawo sauƙin halin matsi da 'yan Najeriya ke ciki. Ya yi kiran a dakatar da ƙarin farashin mai a ƙasar. Sanata Ndume ya kuma fitar da wata sanarwa ga manema labarai domin jaddada matsayarsa a kan halin da ake ciki, inda ya yi iƙirarin cewa akwai wasu da ke tunzura gwamnati tana aiwatar da tsare-tsare masu tsauri. Ƙungiyar agaji ta likitoci, Medecins Sans Frontieres (MSF), ta ce a cikin watanni 8 ɗin farko na wannan shekarar ta bayar da magani ga ƙananan yara 52,725 masu fama da ƙarancin abinci mai gina jiki a arewacin Najeriya. Shugaban MSF, Dr. Christos Christou, ya shaidawa manema labarai a Abuja a ƙarshen mako cewa adadin yara masu fama da ƙarancin abinci mai gina jiki ya ninka a arewacin Najeriya, kamar yadda Daily Trust ta ruwaito. Wani bene mai hawa biyu ya ruguje a kan titin Amusu da ke shiyyar Orile Iganmu ta jihar Lagos. Benen ya ruguje ne da safiyar yau Litinin a yayin da mutane ke shirye-shiryen fara gudanar da harkokinsu. Wani mamallakin jaridar intanet, Samuel Olatunji, ya wallafa bidiyon ginin lokacin da yake rushewa a shafinsa na Instagram. Ba a iya tantance adadin mutanen da ke cikin ginin ba lokacin da ya rushe. Sai dai sanarwar da tawagar ɗaukin gaggawa ta Hukumar Agajin Gaggawa ta Jihar Lagos, LASEMA, ta fitar, ta ce rushewar ginin bai rutsa da kowa ba. Idan gwamnatin Najeriya ta tura jirgin sama domin kwashe jama'arta daga Lebanon a yau, galibin 'yan Najeriya ba za su shiga jirgin ba. Wasu 'yan ƙasar a Lebanon sun shaidawa BBC cewa sun gwammaci su zauna har ma su mutu maimakon su koma gida, suna masu cewa za su yi amfani da damar da suke da ita a Lebanon ɗin da a yanzu take fuskantar hare-haren Isra'ila a maimakon su koma Najeriya, inda ba su da tabbas kan makomarsu, ga kuma matsalar taɓarɓarewar tattalin arziki. Gwamnan Jihar Kano, Alhaji Abba Kabir Yusuf ya karɓi rahoton aikin hajjin da ya gabata na shekarar 2024 daga Hukumar Jin Daɗin Alhazai ta jihar a gidan gwamnatin Kano. Wakilinmu a jihar Kano, Walid Yusuf Hari, na da ci gaban rahoton.
Gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ya karɓi rahoton aikin hajjin shekarar 2024 da ya gabata daga Hukumar Jin Daɗin Alhazai ta jihar. Da yake karɓar kwafin rahoton a ɗakin taro na Afirka da ke gidan gwamnati, Gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf ya yaba wa jami'an hukumar bisa ƙoƙarin da suke yi wanda ya kai ga samun nasara a yayin gudanar da aikin hajjin da ya gabata. Daga nan ya buƙaci shugabannin hukumar da su dinga gabatarwa da gwamnatin matsalolin da ake fama da su a cikin hukumar a lokacin da ake gudanar da aikin hajji domin a ɗauki matakan gyara, ba iya kawai nasarorin da aka samu za su dinga gabatarwa da gwamnatin ba. A jawabinsa, babban daraktan hukumar jin daɗin alhazai ta jihar, Alhaji Laminu Rabi'u Ɗanbaffa, wanda ya gabatarwa da gwamnan rahoton mai sassa biyar, ya bayyana nasarorin da aka samu a aikin hajjin da ta gabata tare da neman gwamnan na jihar Kano da ya zamo Amirul Hajji a shekara mai zuwa. Daga nan gwamnan ya karrama wasu daga cikin jami'an hukumar wanda suka nuna ƙwazo a aikin hajjin da ya gabata. Daga jihar Kano, Walid Yusuf Hari, labarun al'umma.
Sama da manoma 100 ne suka samu tallafin kuɗi domin su adana kayan amfaninsu na gona da suka noma wanda ɗan majalisar wakilan tarayya mai wakiltar Bade da Jakusko a jihar Yobe, Malam Hassan Jagduwa Alfinjas ya ba. Wakilinmu a jihar Yobe, Ado Yaro Gashuwa, na da ci gaban wannan rahoton.
Manoman sama da 100 ne suka ci gajiyar tallafin kuɗaɗe 50,000 50,000 wanda ɗan majalisar wakilai mai wakiltar Bade Jakusko, Honorable Malam Hassan Jagduwa Alfinjas, ya tallafa musu domin su inganta kayan noma da suka girbe. Da yake bayani a madadin ɗan majalisar, Malam Abba Sale, ya ce babu shakka wannan abun ayaba ne.
Ni yau na samu abin alkhairi, an ban 50,000. Ke kina makociyata, tare muke kwana, tare muke tashi, kowa ya san irin wahalar da ake ciki ta rayuwa. Saboda haka ke ma ga 2,000 yau ku yi cefa ne. Wannan shine abin da ake tsammani a wajen ɗan siyasa da kuma duk wani mutumin kirki. Ba wai idan aka baka abu sai kawai ka ɓoye kai kaɗai, ba wanda ya san wanda ya baka, balle ma a san an baka abun. Wannan bai da kyau.
Malam Bello Alhaji Usman da ke zama mai taimakawa ɗan majalisar ya ce wannan kusan karo na 20 da wani abu ne ɗan majalisar ke taimaka al'umma.
A North East gaba ɗaya, North East, idan aka ce North East, jihohi guda shida wanda suka hada Borno, Yobe, Adamawa, Taraba, Gombe da Bauchi. An kiyasta har yanzu ba ɗan majalisa da ya aiki irin nasa. Wannan award ne aka basa a North East gaba ɗaya. So ba ma maganar Yobe ba, duk da an ta bayanai, idan na ce zan dinga faɗan abubuwan da ya a constituency nan, za mu kai har la'asar ban gama faɗa ba.
Ɗaya daga cikin wanda ya zo can daga garin Abuja ya ga yadda aka raba wannan tallafi ya yi ƙarin haske.
Kamar da muka ji daga wajen shi, ya riga gaga mana duk abin da za a yi bayan an gama noma, bayan an goma shuki, an girbe, saura kuma a yi sarrafa amfanin gona domin kada su lalace.
Su ma wasu daga cikin waɗanda suka amfana da wannan tallafi ga yadda suke cewa.
Ina ɗaya daga cikin mutanen da suka samu wannan gudunmawa daga wajen jajirtacce shugaba adali namu, wato Malam Hassan Ibn Jacks. A yi ganin gaskiya, ba abin da za mu ce da wannan gwamnatin face godiya da fatan alkhairi.
Hakika wannan bawan Allah, wannan alheri da
Ma jama'ar mu an samu tallafi, wasu daga ciki ka san kaso yakan iya zuwa rabon ka yanda ya kasance, wasu sun samu 50, wasu sun samu sama da haka. So addu'an da muke daga cikin wayanda suka samu suka amfana, Allah ya sa albarka.
Ado Yaro Gashuwa, labaran Al'umma TV Hausa, daga Damaturu, jihar Yobe.
Jagoran 'yan tawayen Azbinawa a Nijar kuma tsohon minista a gwamnatin Shugaba Mohamed Bazoum, Rhissa Ag Boula, ya yi watsi da matakin da shugaban gwamnatin sojin ƙasar na ƙwace 'yancinsa na zama ɗan ƙasa tare da wasu mutum takwas. Ag Boula, wanda makusancin Bazoum ne, ya bayyana a wani bidiyo Inda ya sha alwashin ci gaba da fafutukar mayar da Nijar bisa turbar dimokuraɗiyya. Kafar yaɗa labaran Faransa ta RFI ta ruwaito AG Bula na cewa, "Kada ku wargaza ƙasarmu. A shekarar 1991 na ɗauki makamai na tsawon shekara 6 domin yaƙi da tsare-tsaren gwamnatin wancan lokaci. Amma ban taɓa yin iƙirari ko kiran a ɓalle daga Nijar ba. Ni ɗan Nijar ne kuma zan ci gaba da zama ɗan Nijar duk halin da aka shiga. Mu 'yan Nijar ne kuma babu wanda ya isa ya canza hakan." Bayan juyin mulkin shekarar 2023 ne AG Bula ya ƙaddamar da ƙungiyar Resistance Council of Republic (CRR) mai ra'ayin mayar da tsohon shugaban ƙasar kan mulki, wanda har yanzu yake tsare a hannun sojojin da ke mulkin ƙasar. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labarin namu na yau, amma kafin na yi sallama da ku, bari na ƙara karanta muku bitar muhimman kanunsu. Gwamna Dauda Lawal ya kai ziyarar jajantawa ga iyalan jami'an askarawan da suka rasa rayukansu. APC ta gargaɗi Sanata Ndume kan sukar Tinubu. Yawan yaran da ke fama da yunwa a arewacin Najeriya ya ninka. Bene mai hawa biyu ya rushe a yankin Orile Iganmu na jihar Lagos. Jagoran Azbinawan Nijar ya yi tir da ƙwace 'yancinsa. A madadin abokanan aiki, sai ni da na karanto, Hamida Abubakar Ɗan Sadau, ke cewa da ku bisalam.